Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jami'in ɗan sanda. Wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yauwa ku taso ga shi nan ya ƙaraso ku zo mu je. Cewar ɗan sandan. Da murnarsu suka tashi suka bi bayan shi. Yauwa ku tsaya a nan zan je na nema muku izinin ganin shi. To don Allah mun gode, Allah ya yi maka albarka, ya sa ka gama da duniya lafiya. Cikin jin daɗin addu'ar tsohon ya amsa da amin amin kafin ya bar su nan ya wuce cikin ƙayataccen ofis ɗin. Sir, akwai baƙi a waje suna son ganin ka. Ɗago rumsassun idanun shi wanda suke cike tab da bacci ya ce me yake tafe da su? Sir, yarinyarsa aka sace tun jiya har yanzu ba wani labari. Rikitattun idanun shi ya watsa mishi kafin ya ce subhanallahi shigo da su. Sara mishi ya yi tare da faɗin okay sir, sannan ya juya ya fita inda ya shigo da su da su Yaya Suleiman. Kallon ƙaton ofis ɗin suke yi da mamaki kamar ba ofis ba. Kujerun da ke gaban babban tebur ɗin ɗan sandan ya nuna musu tare da ba su izinin zama sannan ya ƙara sara ma Hisham ya bar ofis ɗin. Kallon su ya yi a natse ya ba su hankalin shi cikin sanyin murya ya ce me yake tafe da ku baba? Ajiyar zuciya baba ya sauke ya ce yarinya ta aka ɗauke yallaɓai. Ƙara gyara zama ya ce garin yaya aka ɗauke ta baba kuma a ina? Da misalin ƙarfe 1:30 ne ta fito daga gida ita da ƙanwarta za ta je wajen kitso. To suna cikin tafiya ne sai wata mota ta tsaya a gabansu. Wasu mazan suka fito suka ɗauke ta suka sanya a motar suka gudu. Ƙara gyara zama Hisham ya cikin takaicin abubuwan da ke faruwa a ƙasar shi. Ya ce to kuma babu wanda abin ya faru a gaban shi ne? Yaya Suleiman ne ya amshe maganar da cewa akwai mutum biyu da aka yi abin a gabansu. Akwai wani dattijon da ke bara a wajen, sai kuma wani mai caji da ke tsallaken wajen, da kuma ƙanwata wadda ita suke tare a lokacin. To me yasa ba ku kawo abin ga hukuma ba tun lokacin da abin ya faru tunda har kun tabbatar da ɗaukar ta aka yi? Yaya Suleiman ya ce yallaɓai tun jiya muka zo nan muka sanar, amma da alama ba wani mataki da aka ɗauka. Nan ya kwashe yadda suka yi da ASP Garba suka sanar da shi. Gyaɗa kai Hisham ya yi tare da cire bakin shi, tare da cije bakin shi cikin wani irin ɓacin rai da takaicin rai. Ran shi in ya yi dubu to ya ɓaci. Ya jima yana ɗaga ma ASP Garba ƙafa amma sam ya kasa gyara halayyarsa. Tabbas in wani abu ya faru da yarinyar mutane sanadin sakacin shi, to ba zai bar shi ba, dole ne a ɗauki mataki a kan shi. Umarni ya ba su a kan su kawo mishi yarinyar da aka yi abin a gabanta da kuma sauran mutane biyun, inda ya nemi su gaya mishi inda abin ya faru za su je su yi bincike sosai. Ya kwantarwa da baba hankali akan insha Allahu duk inda yarinyarsu take in dai tana cikin garin nan to za su nemo ta cikin ƙanƙanin lokaci. A haka baba da Suleiman suka bar station ɗin cike da farin ciki. Bincike sosai suka shiga ko ta ina inda aka yi abin kuwa sun yi bincike a wajen sosai. Inda cikin ikon Allah suka samu wani agogo a wajen. Wanda kallo ɗaya za ka san agogon ba na ƙananun yara ba ne, agogo ne tsadadde wanda sai wane da wane ke amfani da shi. Wuni suka yi suna aikin bincike kuma alhamdulillahi suna samun haske sosai a bincikensu. Har 11 yana ofis kafin ya koma gida da ƙudurin zuwa safe insha Allahu za su kammala duk wani bincikensu. Washegari cincirindon mutane ne sosai a wajen maza da mata banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba abin da suke kira masu raunin cikinsu har da hawayensu. A daidai lokacin su Yaya Suleiman suka iso wajen a ɗari sannan cike da tashin hankali da tunda suke ba su taɓa tsintar kansu a cikin shi ba. Wani wawan birki Suleiman ya ja lokacin da idanun shi suka yi mishi mugun gani, yayin da lokaci ɗaya baba ya dafe gefen zuciyar shi da ta wani irin harbawa. Lokaci ɗaya idanun shi suka rufe ruf kafin ya yi baya ya faɗi ragab. Subhanallahi mutanen ke faɗi. Inda wasu suka yi kanshi da sauri, Yaya Suleiman kuwa ido kawai ya zuba mata yana kallon ta cikin tsinkewar zuciya. Mariya ce kwance cikin mugun yanayi, gaba ɗaya jikinta busasshen jini ne ga wani yawu mai kumfa-kumfa yana dalalo mata a baki. Idonta har sun shige ciki tsabar wahala da kuka sun kumbura sosai, yayin da fuskarta ma take a kumbure alamar ta sha mari da duka. Tufafinta kuma a yayyage komai nata ga a fili sai abin da ba a rasa ba. Numfashinta ne ke fita da ƙyar. Dan in ta yi numfashi sai ta ja wasu second kafin ta sake.
Ta sake jan wani, gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta, inda ƙafafuwanta suke ɗauke da jirwayen jini sosai. Idon shi ya runtse da ƙarfi kafin ya saki wata irin ƙara da ta firgita duk wanda ke wajen. Lokaci ɗaya shi ma ya faɗa kanta a sume. Abin da ya faru shi ne, tun da asuba abokan Zayyan suka sanyo ta a mota suka zo wajen da suka ɗauke ta. Sai da suka tabbatar da ba wanda ya gan su sannan suka jefar da ita suka ba wa motar su wuta, suka bar wajen. Sai dai abin da ba su sani ba tun zuwansu a kan idon wani yaron Hisham, wanda dama Hisham ya ba shi umarnin zama a wajen ne ko Allah zai sa wani tsautsayi ya maida waɗanda suka ɗauke ta wajen, ko kuma samun wata hujja mai ƙarfi. Tunda suka tsaya ya kwashe lambar motarsu tsaf yana gyaɗa kanshi kafin ya ɗauko wayarshi ya tura wa ogansa text. Yana wajen tsaye har gari ya fara haske bai yi gigin zuwa wajen da take ba. Sai da wasu mutane suka zo wucewa wanda ga dukkan alamu daga masallaci suke. Nan suka yi katari da ita a kwance cikin mawuyacin hali. Ai kuwa kafin ka ce me wajen ya ɗauki mutane. Wani bawan Allah ne ya cire rawanin shi ya rufe mata tsiraicinta da shi. Nan wasu da suka santa suka kuma san da ɓacewar tata suka ruga a guje don gaya wa iyayenta. Kafin ma su kai gidan suka haɗu da su Suleiman sun dawo daga masallaci. Nan suka gaya musu wannan tashin hankalin. Tun da Hisham ya samu saƙon yaron shi ya shirya cikin kayan aikin shi ya ɗauki motar shi ya nufi wajen. Ko da ya je ya iske wajen a cike ana ƙoƙarin ɗaukar Suleiman da baban shi da ita kanta Mariyar don kai su asibiti. Kallo ɗaya ya wa yarinyar ya ji gaba ɗaya tsigar jikin shi ta tashi. Kan shi ya sara da ƙarfi. Lokaci ɗaya kamannin shi suka canza, fuskar shi ta yi jajir, inda jijiyoyin kanshi suka tashi banda huci ba abin da yake yi don tsabar ɓacin rai. Ga wani mugun tausayin yarinyar da ahalinta da ya tsirga mishi lokaci ɗaya. Kafin ka ce mai polisawa sun yi yawa a wajen. Wanda ganin hakan ya sa mutane da yawa suka fara darewa don kar azal ta shafe su. Nan aka tattara su aka nufi asibiti da su. A guje ma'aikatan jinya suka ɗauko gadaje suka ɗaura su a kai inda suka nufi emergency da su. Inda likitoci suka rufu a kansu musamman Mariya. Likita uku ne a kanta ganin duk ta fi su buƙatar taimako. Cikin ikon Allah ba a wani jima ba Yaya Suleiman da Baba suka farfaɗo, sai dai Suleiman sai kuka yake yana sambatun da shi kansa bai san abin da yake faɗi ba. Wannan ya sa suka lafta mishi allurar bacci don samun hutun shi, Baba kuwa ido kawai yake bin ma'aikatan da su. Sam ya kasa buɗe bakin shi ya yi magana. Yana jin bakin shi ya yi mishi wani irin nauyi kamar yadda zuciyar shi ta yi mishi mugun nauyi. A hankali yake sauke wata nannauyar ajiyar zuciya inda hannun shi na dama ke dafe da saitin zuciyar shi. Kukan zuci yake yi wanda ya fi na fili ciwo. Wane ne wannan? Me suka aikata ma gudan jininsa? Me ta yi musu? Me suka tare musu a rayuwa da suka zaɓi su cutar da rayuwarsu irin haka? Ya tabbatar da tuni sun lalata ma yarinyar shi rayuwa. Yarinya mai cike da natsuwa da kamun kai, uwa uba biyayya, wadda a kullum burinta ɗaya ne, maganarta ɗaya shi ne karatunta, shi kenan. Sun katse mata duk wani buri nata, sun watse duk wani tanadi da suka jima suna yi wa yarinyar tasu don ganin ta tsare mutuncinta da nasu baki ɗaya. Kaico, kaico da wannan duniyar mai cike da ruɗani da zalunci. Kullum a Najeriya kashin dankali ake yi. Manya su suke danne na ƙasa da su, yanzu ta yaya ta ina za su iya ƙwatar wa ‘yarsu ‘yanci? Shi kenan ruwa ta sha, shi kenan sun lalata mata rayuwa a banza. Ba abin da suka isa su yi, shi kenan, shi kenan. Ina ma zai mutu da wannan irin baƙin cikin, ina ma bai ga wannan ranar ba. Da ya gwammace mutuwar shi da rayuwar shi. Ranar da za a ci zarafin ahalin shi haka amma ba zai iya komai ba. Kaico, tabbas talauci mugun ciwo ne. Wasu hawaye masu zafi ne suka wanke mishi fuska a hankali. Ya sa ɗayan hannun shi ya cire robar ƙarin ruwan da aka sa mishi sannan ya fara ƙoƙarin miƙewa tsaye. Duk da yana jin ƙafafun nashi kamar ba nashi ba. Da sauri ma'aikatan jinya suka kan shi suna son maida shi a kan gadon shi, hannu ya ɗaga musu ya ce ku ƙyale ni. Zan je na gana da ‘yata, ban san a wane hali take ba, a mace ko a raye. Ba zan kwanta ba, ku ƙyale ni. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce a'a baba, kana buƙatar hutawa don zuciyarka tana cikin barazana. Ka yi haƙuri, likitoci suna aiki a kanta, za ta samu lafiya insha Allah. Girgiza kanshi ya yi ya ce a'a ɗan nan, ba zan kuma kwanciya ba har sai na san halin da ‘yata take ciki.
Ganin ba zai yarda ba ne ya sa suka ƙyale shi dole. A hankali yake tafiya yana dafa bango har ya fito waje. Ido huɗu suka yi da Hisham wanda yake tsaye yana jiran tsammani, gaba ɗaya kanshi ya ƙulle. Sai zagaye yake, hannayen shi goye a bayan shi, ga wani tausayin ahalin da ke nukurkusar zuciyar shi. 'Yan sanda kuwa ko ta ina a asibitin. Da sauri ya ƙaraso inda yake ya ce, "Baba, lafiya? Me ya fito da kai ne kana buƙatar hutu? Baba, akwai barazana ga lafiyarka. Baba, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu za ta samu lafiya, kuma na yi maka alƙawarin duk wanda ya aikata mata hakan ni zan hukunta shi da hannuna. Wannan alƙawari ne." Ya yi maganar yana wani irin huci. A hankali Baba yake bin fuskar shi da kallo don gaskata gaskiyar abin da yake faɗa. Shin da gaske zai iya yi musu adalci? Suna haka mahaifiyar Mariya da sauran ƙannenta suka faɗo asibitin a birkice don tuni labarin abin da ya faru ya ishe masu. Banda kuka ba abin da suke yi, har ta kai muryoyinsu ba sa fita tsabar kukan da suka sha. Mahaifiyarta kuwa banda layi ba abin da take yi, don wani irin dishi-dishi take gani. Ita kanta tana buƙatar gado, amma tsabar tashin hankali ya sa sam ba ta jin abubuwan da ke damunta. Burinta ɗaya ne ta yi ido huɗu da ‘yar tata. Da sauri duk suka yi kan Baba suka rungume shi suna ƙara sakin wani kuka mai matuƙar ban tausayi. A hankali Hisham ya ɗauke duban shi daga kansu. Yana jin idanun shi na yi mishi yaji, yaji yaji kamar za su ciko da hawaye. Suna haka babban likitan ya fito da sauri yana sharce zufa, inda ya nemi ganin iyayen yarinyar. Da sauri duk suka nufe shi zuciyarsu na bugu. Haka ma Hisham da sauri ya bi bayansu don shi ma ya matsu ya san halin da yarinyar take ciki. Sannan akwai tambayoyin da yake son yarinyar ta amsa mishi inda hali. Kwance take gaba ɗaya an jona mata na'urori a jiki, inda aka sanya mata abin jan numfashi wanda take jan shi da ƙyar, wanda har sai ta ɗago sosai daga kan gadon kafin ta koma ciki. Idonta a rufe suke, sai dai sosai hawayen azabar da take ji suke zuba. Jin muryar iyayenta da ƙannenta ya sa ta buɗe idanunta a hankali, wanda suka kaɗa suka yi jajir kamar ba a taɓa halittar fari a ciki ba. Hannunta ta ɗaga da ƙyar ta miƙa musu inda numfashinta ke fusga sosai. Da sauri duk suka rufu a kanta a ɗimauce. Hisham yana gefe yana kallon su, shi kanshi bai san sanda hawayen da yake riƙewa tun ɗazu suka wanke mishi fuska ba. Likitan da ya duba ta kanshi hawaye yake musu. Dan shi ya san abin da ya gani, tabbas ba lallai yarinyar ta rayu ba. Kuma ko ta rayu ba za ta sake amfanuwa ba. Tabbas ko su wane ne suka aikata mata wannan ɗanyen aikin, to ba su da imani ko kaɗan a zukatansu. Magana take son ta yi musu amma ta kasa saboda yadda numfashinta ke fusga sosai a hakan. Cikin ikon Allah idonta ya faɗa kan Hisham, ƙure shi ta yi da ido sosai ganin kayan 'yan sanda a jikin shi ko ƙyaftawa ba ta yi. Ganin hakan ya sa ya ɗaga ƙafar shi ya ƙarasa inda take. Hannunta take ta ƙoƙarin miƙa mishi, da sauri ya ƙaraso inda take riƙe hannunta. Cikin jarumar muryar shi mai ɓoye duk wani yanayi da yake ciki ya ce, "Sannu ƙanwata, ki yi haƙuri kin ji? Za ki samu lafiya insha Allah." Wani murmushi mai tsayawa a zuci ta yi tana girgiza kanta a hankali, murya can ƙasa sosai ta fara son yin magana. Baya jin me take faɗa shi ya sa ya kai kunnen shi kusa da bakinta. A hankali ya ji tana magana, "Yayana, ina roƙon alfarma ka ƙwatar min haƙƙina, ba zan taɓa yafe musu ba, sun cutar da ni, sun wulaƙanta ni, sun gana min azaba tsawon kwana 2 ban yi musu komai ba." Wani tari ta fara da ƙarfi wanda da ƙyar aka samu ya lafa, ta ci gaba da magana a galabaice. "Na sani yayana. Na sani yayana yana da iko da shi, zai ɗaukar min fansa, amma kash ba shi da wannan damar, ba zai iya komai a kansu ba. Ka taimake ni yaya, ka ƙwatar min ‘yancina. Na sani ba zan rayu ba amma zan samu salama a makwancina duk lokacin da suka fuskanci hukunci daidai da abin da suka aikata mani. Sunan shi Zayyan, Zayyan, haka ne sunan shi. Ka taimake ni." Idanunta ya juya wajen iyayenta, murmushin ƙarfin hali ta sakar musu ta ce, "Inna, Baba, ku yafe min kun ji? Ku yi ta min addu'a, haka Allah ya nufa da ni, tawa ƙaddarar kenan." Kallon Asma'u da Khadija ta yi musu murmushi ta ce, "Khadija, ina Yaya Suleiman? Ban gan shi ba. Yana lafiya ko?" Kafin su ba ta amsa wani tarin ya ƙara taso mata, kafin ka ce me ta shiga aman jini guda-guda. A rikice likitocin suka ƙara yin kanta duk da dama sun tsammaci hakan. Inda Baba da Inna da su Asma'u ke kuka sosai. Hisham kuwa tuni ya tafi duniyar tunanin wannan suna, Zayyan.
Nan suka kora su waje suka ci gaba da bata taimakon gaggawa. Ba a ɗauki lokaci ba ta ce ga garinku nan. Wannan mutuwa ta girgiza likitocin su kansu bare iyayenta da masoyanta. Inna su ma dai inda Baba ke gefe riƙe da kanshi banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahu akbar ba abin da yake nanatawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.